Sai kawai ya sauke gwiwoyin nasa ƙasa a gaban MD ɗin tare da sunkuyar da kai cikin tsananin rauni da damuwa. Mai nauyin murya a sanye ya ce, "Mahmud, kar ka hukunta Zara akan laifin Amatu. Na roƙe ka da sunan Allah. Ita ma Amatu ina roƙon da ka yafe mata, ko da hakan zai zama alfarma ta ƙarshe da zaka min a rayuwata. To dan Allah ka yafe mata, ba laifinta bane ba, laifina ne da na kasa bar mata duk abin da ya kamata na bar mata." What? Khalil, ka ma san waye wannan yarinyar kuwa? Eh, tun farko ba ban san me ka gani a hankali a hankali a tare da wannan yarinyar ba, har ka iya sabawa da iyaye, har ka iya sabawa iyayenka ka aure ta. And now kana durƙushe a gabana duk saboda ita. Khalil, ka gama ganin daidai haka? Kana ganin hakan daidai ne? Rintsa idanu doctor yayi a sanye ya ce, "Abin da na sani yanzu a rayuwata shine in dai saboda ita ne, zan yi har abin da ya fi durƙusawa saboda tsirar mata da mutuncinta. Kai dan uwana ne mafi kusanci a gare ni, wanda kalmomin ɓatanci mafi muni suka fito daga bakinka akan macen da na fi so da ƙauna kare martabarta, shi yasa na durƙusa a gabanka nake neman afuwarka saboda ita." Cikin sake kunna sa da Khalil ɗin yayi da maganganunsa, hakan kawai ya ji mugun zafin su. Yau Khalil ne yake faɗar kariya da martaba? Rintsa ido yayi suna ƙara rinewa, ya sake kallonta. Sautin kukanta na fita a hankali saboda maganganun doctor sun gama sanya ta a cikin nadama mai tsanani. Take zafin zuciyarsa ya fara losing control, ya juya zai wuce. Khalil ya miƙe tare da shan gabansa ya ce, "MD, matuƙar har yanzu matsayina na nan a zuciyarka da rayuwarka, ina son ka taɓa shi biyu ka bani ni da ka raba shi biyu ka bani ni da Amatu, saboda wallahi ni ita ce rayuwata. Za ka min alƙawarin ka yafe mata tare da bata mutunci a matsayinta na tawa? Idan baka yi ba don haka duk don kowa ba, ka yi ɗin ko don kai ɗin jinina ne da yake, don Allah ka yi ko don jininta da ko don jinina da yake jikinta, wanda yake sa nake sa ran shi ma jininka ne. MD, ina fatan zaka min wannan alfarmar ko bayan idanuna ne." Kasa kallon Khalil ɗin yayi saboda baƙin ciki da takaicin duk akan mace ya zare haka, macen ma mara mutunci kamar wannan, har yana ikirarin idan yana ƙaunarsa sai ya ƙaunace ta. Raɓe sa kawai yayi ya haye sama tun kafin shi da Khalil ɗin ma ran shi ya ɓaci akan yarinya. Bayansa Khalil ya bi da kallo har ya shige kafin ya saki numfashi a sanyaye tare da juyowa. A hankali ya zauna a gefen Amatu da ke kuka ƙasa-ƙasa, ta kasa ko da motsi ne. Kallon Zara da ke nata kukan yayi, zai yi magana ta miƙe ta bar gurin, ta yi ɗakin da ta rufe saboda ita ma kukan take so ta yi sosai ko nauyin zuciyarta zai ragu. Cikin sanyin jiki ya maido da kallonsa akan Amatu, ya fara lallashinta yana mata nasiha har dai shiru. Da kansa ya ɗauko ruwa a firij ya bata ta sha, ya raka ta har ɗakinta kafin ya wuce zuwa nasa part ɗin, jiki da zuciyarsa a matuƙar sanyaye. Sallolinta ta yi, ta zame ta kwanta akan dadduma a inda ta yi sallah. Yau fa ba maganar cin daɗi. Amatu da ta yi awanni a kwance ta ga baccin ma ba zuwa zai yi ba saboda yunwa. Haka nan ta miƙe ta fito ta je kicin ta ci fruit ɗinta da yogurt ta ƙoshi, ta zo ta kwanta. Tunanin doctor na dawo mata, ɓangare ɗaya kuma damuwar da Anti Zara take ciki. Washe gari tun da safe Dr. Khalil ya zo saboda ya san shi kenan fa MD zai fara rashin ɗin zaman da yake yi a gidan, fita tun safe, dawowa sai dare. Ƙarshe ma ya san zai iya tafiya fa ya bar ƙasar ya koma wata ƙasar sai ya gama sannan ya dawo. MD na ganin sa ya kalle sa yana watsar da tunanin abubuwan jiya ɗin saboda shi mutum ne ba mai aje hargitsi a cikin kansa ba. Sam ko maganar ma baya son a tayar saboda ma kar a sa shi ciwon kai. Kallonsa Dr. Khalil yayi yana ƙaƙalo murmushi ya ce, "Good morning, MD Zabira." Dan kallonsa MD ɗin yayi yana mai da kallonsa kan agogon hannunsa, cikin miskilanci ya ce, "Morning, Dr. Khalil Zabira." Murmushi Khalil ɗin yayi yana cewa, "Sorry, MD." Kallonsa ya ɗanyi kafin ya ci gaba da duba wayarsa. "Bai kamata na ma magana irin yadda na yi maka ajiyan ba, ka yi haƙuri, kar ka damu. I can't even recall ma abin da ya faru ba a jiya." Murmushi numfashi Khalil ya sauke yana gyara tsayuwa kafin ya ce, "Amma akan Amatu ina kan duk abin da na faɗa, don haka ina roƙon alfarmarka saboda abin da ke cikinta. Please ka bata damar da zan gyara ta, ko don ‘'ya'yana su samu uwa ta gari." Gaba ɗaya MD ɗin fa ya ɗago ya kalle sa wannan karan tare da ɗan lumshe fararen idanuwansa, ya saki wani shirtaccen numfashi kafin ya ce, "I hope you know what you are doing." Motarsa ya faɗa Tare da cewa, "Mu yi ni lafiya, doctor." Murmushi Khalil yayi yana cewa, "Zan ɗauki wannan a matsayin amincewa da roƙona, thank you." Ciki ya ƙarasa gurinsu saboda su ma yana son magana da su, musamman ma Zara. Baya son ta samu matsala da Amatu akan wannan al'amarin, saboda ita kaɗai ce ya san Amatu is safe a gurinta. Cikin sa'a kuwa Zara ɗin na dining tana ƙoƙarin jera breakfast. Ta yi ɗan adonta, duk da dai ba walwala sosai a fuskanta, duk saboda ta ƙara ba wa MD haƙuri. Cikin sakin fuska ya kira sunanta, ta juyo tana ɗan yaƙen dole suka gaisa. Suna cikin magana sai ga Amatu ta fito. Jiyo muryarsa a siɗaɗe ta ƙaraso tana kallon fuskar Zara a raunane. Ganin yadda ta yi ɗin sai Anti Zara ɗin ta ji rashin daɗi, ta saki ɗan guntun murmushi ta ce mata, "Amatu, zo, kin ci abinci jiya da daddare kuwa? Da maganin ki ma duka kin sha?" Wani sabon girma da ƙaunar Anti Zara ɗin ne suka rufe ta. Bata san lokacin da ta ƙarasa gurinta da sauri ba, ta rungume ta tare da sakin wani irin siririn kuka tana cewa, "Anti Zara, dan Allah ki yafe mu, wallahi na yi nadama mai tsanani akan abin da na yi miki jiya. Akan abin da na yi miki." "Kar ki damu Amatu, ƙaddara ne kuma ya riga ya wuce, tunda kin ce ba za ki sake ba." Zama ta yi a gefen Anti Zara ɗin ta share hawayenta tana sunkuyar da kai ta ce, "Anti Zara, kunyar ki nake ji har yanzu, saboda tun yanzu na fara saka miki da abu mara kyau akan alkhairi da ƙaunar da kike mini. A yau na ji gida nake son komawa fa, inda na fito, cikin mutanen da na fito, cikin rayuwar da muka saba da ƙaskancin da muka saba ɗauka, saboda na fara gane ban cancanci zama a cikin mutane masu mutunci da daraja kamar ku ba. Anti Zara, ɗaukar abin wani ya zama tamkar ƙaddara ta ce, saboda sai mun ɗauki abin wani muke iya ciyar da cikinmu abinci wata rana. Rayuwa da mutanen cikinta ne suka tilasta mu ga aikata wasu laifukan wata rana. Ni da Usi mun taso a cikin bola, muka rayu a cikinta, muka yi wayo a cikinta. A cikin bola muka fara sanin yadda za mu yi fafutuka mu gudanar da rayuwarmu. Bayan tasha shine gurin kwananmu, shine muhallinmu a lokacin. Tun muna da shekarun da ba mu gama sanin bambancin jinsinmu ba, aka lalata a Usi rayuwa ta hanyar masa fyaɗe, fyaɗen da shine sanadin farko na ƙarin taɓarɓarewar rayuwarmu. A lokacin muka san ba tausayi a tare da mutanen cikin duniya. Mun koyi sata don mu ci kuma mu tsira mu rayu. Anti Zara, ba mu ƙara fuskantar ƙasƙancin halin rayuwa da mutanen cikinta ba sai lokacin da ni da Usi aka kama mu a gaban idonsa, aka yaga tsumman suturan da ke jikina za a yi min fyaɗe, wanda ya yi sanadiyar haɗuwar mu da mutum na farko da ya fara yi mana kallon mu ma 'ya'ya ne kuma mutane ne mu ma 'yan adam. Kawu ya tabbatar mana da sabuwar rayuwar almajiranci wadda na yi ta a cikin maza da siffar maza ta hanyar rayuwa Usman na min aski. Mun yi almajiranci na wahala wanda ya samu baƙin jini a cikin almajirai 'yan uwanmu. Mun yi kukan sarari kuma mun yi na fili, sai dai ba mu da tudun dafawa har sai da rayuwar wahala ta gagare mu ta aure mu, kafin kawu ya sake kallon mu da idanuwansa na rahama da jin ƙai, ya zama uba a gare mu, ya ba mu uwa mai ƙaunar mu tamkar 'ya'yanta iyami. Me za mu ce a rayuwar nan bayan wahala da rayuwar garari a jinin mu take? Shi yasa ko a gidan kawu tsanani da matsin rayuwa bai ƙare mana. Muna kwana da yunwa mu tashi da ita kuma mu yi rayuwar mu. Muna shiga masifu iri-iri da rayuwa muna jefa kanmu a cikinta, sai dai babu wani mahaluki da ya taɓa kallon mu da zuciya mai kyau. Kowa na da buri mara kyau a kanmu wanda ya danganta mu da irin wannan rayuwar da ake kyamatar mu saboda ita. Rayuwa ta zaɓar mana gwagwarmaya, samun abin da za mu ci ko ta halin yaya a lokacin da 'ya'ya kamar mu suke makaranta suna karatu. Shin Anti Zara, bawa shi yake zaɓar wa kansa ƙaddara ne? A tsawon shekarun nan ban taɓa jin nadamar ɗaukan abin wani ba, sai jiya da na jawo macen da ta so ni tsakani da Allah ba tare da ta haɗa ni da komai ba. Anti Zara, a shirye nake da na bari saboda zamana a nan masifa ne, zan iya jawo miki masifa ne, don haka ba alkhairi ba ne zamana a tare da ke. Rungume ta Anti Zara ta yi da sauri yana sakin shekar kukan da take ciki na tausayin Amatu da kuma Usman tare da su kawo da suka taimake su bayan su ma taimakon suke nema. Tabbas Amatu Tabbas Amatu, saboda Allah nake son ki. Tun ranar da kika zo nan kin min laifi, amma ban riƙe ki a rai ba saboda sanin ajizanci irin na ɗan adam. A da ina zaune da ke a matsayin matar doctor da kuma amana da aka bani, amma daga yanzu zan zauna da ke ne a matsayin ƙanwa da muka fito ciki ɗaya da ita. Zamewa Amatun tai da sauri tana share hawayenta, ta saki ƙaramar dariya tana son kawar da kukan Anti Zara ɗin. Ta ce mata, "Anti, da gaske?" Ɗaga mata kai tai tana share hawayenta ita ma. "Anti Zara, kar fa wata rana ki ce a'a, alƙawari kika mun, mun zama kamar ciki ɗaya muka fito. Kin tabbatar?" Dariya Anti Zara ɗin tai, har a lokacin hawayenta ba su gama tsayawa ba. Ta ce, "Amatu, na yi alƙawari ba zan canza miki ba, amma ke ma kin san kin yi alƙawari zaki ban bebin, kin san kin yi alƙawari zaki ban bebin ki ko idan kin haihu?" Ta faɗa a cikin tsokanar Amatu. Da sauri ta kalli doctor da yayi mutuwar zaune da tsananin so da kuma ƙauna, tausayi tare da ganin girman Amatu. Ta dafa cikinta tana cewa, "Doctor, ka ji Anti Zara wai za mu bata bebin." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A nan za mu.